لا تحرك به لسانك لتعجل به. إن علينا جمعه وقرآنه، فإذا قرأناه فاتبع قرآنه، ثم إن علينا بيانه.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم وبارك وأنعم عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، جماعة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkan mu da sake haɗuwa a wannan masallaci na Abu Huraira radiyallahu an, wanda ke birnin Sokoto, yau Juma'a 2 ga watan Ramadan, shekara ta 1436, wanda ya dace da 19 ga watan Jun na shekara ta 2015 miladiya. Mun taru a mafificin wuri a duniya, shine masallaci. A mafificin wata a shekara shine Ramadan. A mafificin rana a sati ita ce Juma'a. A mafificin lokaci shine bayan la'asar. Don haka muna cikin rahamar Allah daga farkon wannan karatu insha Allah zuwa ƙarshensa. Kuma muna cikin waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da bushara cewa mutane ba za su haɗu cikin ɗaki daga cikin ɗakunan Allah, gida daga cikin gidajen Allah, suna kiran Allah, suna karanta maganansa, suna neman fahimtar ta ba, face sai mala'iku sun kewaye su, sai Allah ya saukar da natsuwa a cikinsu, sai Allah ya ambace su cikin waɗanda ke tare da shi. Don haka muna godiya ga Allah akan wannan ni'ima. Muna roƙon Allah ya sa karatun da muke ya zama hujja gare mu, kada ya zama hujja a kanmu. Tare da duk wannan fifiko na fifikon lokaci da wuri da rana da wata, kuma muna cikin mafificiyar kissa, ita ce ahsanul Qasas, wadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce nahnu naqussu alayka ahsanal Qasas. Saboda haka daɗi bisa daɗi ne, nage daɗi goma ko? To jiya mun karanta aya 3 na farkon suratu Yusuf, yau kuma insha Allah za mu ɗora zuwa inda Allah ya ba mu iko. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Iz qala Yusuf li abihi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين.
Na'am.
قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا، إن الشيطان للإنسان عدو مبين.
Wa kadhalika
وكذلك يجتبيك ربك ويعلمك من تأويل الأحاديث ويتم نعمته عليك وعلى آل يعقوب كما أتمها على أبويك من قبل إبراهيم وإسحاق، إن ربك عليم حكيم.
Iz qala Yusuf li abihi, manzo Allah ka ambata ma masu tambayar ka. Mun faɗa jiya cewa tambayar annabi akai, ala taqussu alaina. Manzo Allah, mun ji farali, mun ji wajibi, mun ji mustahabbi, mun ji umarni, mun ji shi wai ba a dan ba mu labari, dan muna kissa mana. Sai Allah ce iz qala Yusuf li abihi ya abati inni ra'aytu ahada ashara kawkaban wash-shamsa wal qamara ra'aytuhum li sajidin. To yau a ba da labarin aji daɗi. Iz qala Yusuf, ka ambata lokacin da Yusuf yana saurayi, yana yaro ƙarami kai matashi, ɗan shekaru ba su wuce 7 ko suka kai ba, lokacin da ya ce babansa ya abati inni ra'aitu ahada ashara kaukaban, baba na yi mafarki na ga tauraro 11, Washamsa wal qamar, da rana da wata, ra'aituhum, na gansu, li sajidin, suna masu sujuda a gare ni. Baba, ka fassara wannan mafarki. Yaro ƙarami ya yi mafarki ya gayan babansa, amma baban babban malami ne, ɗan babban malami ne, jikan babban malami ne, uban babban malami ne, kai wuce nan yanzu bai laci, duk annabawa ne. Shi yasa da aka ce min manzon Allah man akramun nas, wahi kowa daraja, sai ce atqahum, wanda duk yafi tsoron Allah. Suka ce laisa an hadha nas'aluk, ba wannan muke tambaya ba manzon Allah. Sai ce to fa Yusuf nabiyullahi Ibnu nabiyillahi Ibni nabiyillahi ibni khalilillahi. In kuna magana akramul khalq, wanda yafi kowa asuli da daraja, to Annabi Yusuf ne, domin shi annabi ne, dan annabi ne, jikan annabi ne, tattaɓa kunnen badaɗayin Allah. Ga yami akwai darajar da ta kai wannan? Babu ta. Suka ce duk dai ba wannan muke tambaya ba. Sai ce fa amma ma'adinil arabi tas'aluni fa khiyaruhum fil jahiliyyati khiyaruhum fil islam idza faqahu. Yace o to kuna maganar ma'aunan Larabawa, a ce kabila kaza ta fi kaza. Yace to duk wanda ya fi daraja a jahiliya, in ya musulunta zai taho da darajarsa. Saboda haka musulunci ba kushe ma mutane girma yake yi. إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين. Me yasa ya maida ra'aitu har sau biyu? Ya kwanko mata. Karrara ru'ya allati ra'aha. Limadha? Li'annahu ra'aha marratayn. Ra'a al-kawakib al-ahada ashara والشمس والقمر على هيئتها، ثم رآها قد خرت كلها ساجدة إعظاما وتبجيلا له. Da farko ya ga rana da wata da taurari a yadda suke sama, sannan sai ya sake ganin su sun surmo sun yi masa sujuda. Gani nawa yake nan? Shi yasa ya ce ra'aitu ahada ashara kawkaban wash-shamsa wal qamara ra'aituhum li sajidin, saboda so biyu kenan ya gansu. To wannan mafarki kai tsaye annabin Allah Yaqub alaihi salatu wassalam, dan annabin Allah Ishaq alaihi salatu wassalam, jikan badaɗayan Allah Ibrahim alaihi salatu wassalam, take gane fassararsa cewa shi ne rana ɗin, domin shi ne babban ma'aikin Allah a wannan zamani. Matarsa ita ce wata, saboda matar ba annabi ce, tana cikin Ahlul Bait, haskenta ya cancanci a kwatanta shi da hasken wata. Taurarin su kuma su ne ‘yan uwan Annabi Yusuf 11, saboda su kuma ‘ya'yan annabin Allah ne, don haka su ma suka cancanta a ba su fassara a mafarki da matsayin taurari. Ya ce to idan da ni da uwar yaron nan da ‘yan uwansa 11 za mu yi masa sujuda, to ya nuna kenan ɗaukaka ta tabbata a gare shi. Allah zai ba shi wani girma wanda mu ɗin nan ba mu da shi. To in ko haka ne, kamar yadda annabin Allah ke ce ista'inu ala qada'il hawa'iji bi kitmaniha fa inna kulli dhi ni'matin mahsud. Idan kuna son biyan buƙata ku yi ku rinka ɓoye ta, domin duk wanda aka wa baiwa sai wani yayi kyashinsa. To idan ya faɗa ma 'yan uwansa wannan labari, za su gane fassarar ko ba za su gane ba? Ai sun san su 11 ne, don haka za su gane, saboda haka za su yi hasadarsa. Sai ya ce to me? Qala ya bunayya la taqsus ru'yaka ala ikhwatik. Yace ya kai ɗana, kada ka ba da wannan labari ga 'yan uwanka. Fa yakidu laka kaida, in ka faɗa masu ta yiwu su ƙulla maka sharri, su shirya maka makirci. Inna shaytana lil insani aduwwun mubin. Babu shakka shaiɗan mai bayyananniyar adawa ne ga ɗan adam. Ma'ana idan ka ba su labarin wannan mafarkin naka, to shaiɗan zai zuga wutar adawa tsakaninka da su. Ya za a yi wannan ɗan yaro da ko shekara 7 bai kai ba, mu duk girman mu ɗin nan ga mu 'ya'yan annabin Allah, a ce wai zai ɗaukaka fiye da mu, har ya zan da mu da uwayenmu za mu yi masa sujuda, zai kai wani matsayi da za mu girmama shi. Ya ce shaiɗan zai shiga cikinsu ya zuga ya su maka hasada. La taqsus ru'yaka. Mal farqu bayna ar-ru'ya war ru'ya? Ar-ru'ya bil qasr, bil alif, alif al qasr, war ru'yatu bi ta'i at-ta'nis. Mal farqu bainahuma? Menene bambancin ru'ya in ka sa mata alif da ru'yatu?
Me bambancin su? Ar-ru'ya mafarki, ganin abu a cikin bacci ko? Ar-ru'yatu fa ganin ido kuru-kuru, a gani dai wannan na kasa idon ka gani. Kaga da Allah ta'ala ya ce wa ma ja'alna ar-ru'ya allati araynaka illa fitnatan lin-nasi wash-shajarata al-mal'unata fil Qur'an, yana nuni ne zuwa ga mafarkin da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yayi. To kenan la taqsus ru'yaka, kada ka ba da labarin abin da ka gani, amma gani na mafarki. Wannan yana nuna hikimomin larabci. Na ga abu kaza a cikin mafarki, na ga abu kaza a farke, duka gani ne, amma kowanne yana da nasa uslubi da ake faɗarsa a cikin Alƙur'ani. Kenan cewar da Allah ta'ala la taqsus ru'yaka yana nufin ma ra'aitahu fi manamika. A cikin Isra'i da Mi'raji Allah ya yi magana ru'ya ko bai ba? A cikin Isra'i da Mi'raji Allah ya magana ru'ya ko bai ba? Yace linuriyahu min ayatina. Amma a nan ru'ya ce ko ru'ya? Subhanallazi asra bi abdi laylan min almasjid alharam ila almasjid alaqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu. Ru'ya ce ko ru'ya? Ru'ya ce ko? Kama tana da kama da ru'ya, saboda a dare guda aka yi ta aka dawo, kamar yadda mafarki cikin dare guda ake sa kare, ko ba haka ba? To abin da ya faru ga manzon Allah a lokacin Isra'i da Mi'raji abu ne ga adatan bai faruwa a fili. A tashi daga Makka zuwa Baitul Maqdis, daga Baitul Maqdis zuwa sama ta ɗaya, sannan ta biyu, ta uku, har zuwa ta bakwai, sannan a wuce inda Sidratul Muntaha, sannan a zarce zuwa wurin al'arshi, a gana da Ubangiji, a yi magana da shi. To wannan ba abu ne da adatan yake faruwa ba, shi yasa ya kama da ru'ya. Yasa Allah ta'ala ce ma kadhaba al-fu'adu ma ra'a, wai ce wala qad ra'ahu nazlatan ukhra inda sidratil muntaha wa kadhalika yajtabika rabbuka wa yu'allimuka min ta'wil al-ahadith. Allah ya ce kamar haka ne ubangijinka yake zaɓarka, wa yu'allimuka min ta'wil al-ahadith, kuma yake karantar da kai daga fassara ahadith. Me ahadith a nan? Ta'wilul ahadith me yake nufi? Wasu malamai sun ce ar-ru'a wal ahlam ma yura fil manam, li'anna ar-ru'ya hadith, imma hadithu nafsin aw hadithu malakin aw hadithu shaitan. In ka kwanta kai mafarki, ko dai batun zuci ne kake, watakila daga cikinka ne. Wani ne ya ce yana son yin mafarkin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya je wurin malami ya ce a bashi lakani, yana so a bashi abin da iya karanta zai mafarkin manzo Allah. Ya ce ai ba matsala. Ya ce ka je ka dafa wake, in ya dafu amma sai da daddare bayan isha'i, sai ka ɗebo wanda za ka iya ci, ka karanta ƙul huwallahu bakwai ka tofa ciki, sannan ka ci shi da zafin sa, kar ka sha ruwa ka kwanta. Yace da safe ka zo ka yi min bayani. Da safe sun ce gafarta malam, wallahi da kwanta amma mafarkin gulabe kawai da ita yi. Yace dan ne ba kishirwa kake ji, shi addalili. Inda da sun manzo Allah ka kwanta da kai mafarkin sa. Ka kwanta kana son ruwa, shi yasa sai kai mafarkin ruwa. To kaga wani lokaci mafarki menene? Hadisu nafsin ne, batun zuci ne. Wani lokaci kuma hadisu malakin, mala'ika ne zai zo ya sanar da kai wani abu. Wata rana ina Madina ne mafarkin haƙorana sun zube gaba ɗaya. Lokacin babu wannan waya ta GSM, wannan ma ta tuƙa-tuƙa tana da wahala. Na kashe awanni ina sa su lalla domin in yi waya gida in ji ko wani abu ne ya faru, ban sani, ban samu ba. Ban samu labari ba sai bayan kwana 27 aka gami wata babbar rasuwa a gidanmu. Ko da na lisafta a ran da na yi wannan mafarkin rannan ta faru. Dama malamai sun ce in kai mafarkin haƙoranka sun zube mutuwa ce. To kaga wannan hadisu malakin ne, isko ne aka yi aka sanar da ni wannan ina cikin bacci. Ko ba a yin wannan? Ana yi. To wani lokaci kuma hadisu shaitan, labarin shaidanu ne.
Yi mafarkin ka gamu da wani zaki, kun yi kaukawa da shi, ya lafta ka kaye, ya take ka. Ire-iren wannan mafarkan na shaidan ne. Shi yasa ake kiransu al-ahadith, ta'wilul ahadith. Amma su malamai suka ce a'a, a nan ba ahadith na mafarkai ake nufi. Ta'wilul ahadith yani ta'wila ma'ani kalamillahi wa sunan anbiya'ihi. Kamar da Allah ta'ala ce fa bi ayyi hadithin ba'dahu yu'minun. Allahu nazzala ahsanal hadith. Ahadith kenan suna nufin me? Suna nufin maganganun Allah da hikimomin annabawansa. Ala kulli halin duka biyu suna iya ɗauka, kamar yadda Allama Muhammad al-Amin Shinqiti, Allah masa rahama, ya faɗi cikin tafsirinsa. Wa kadhalika yajtabika rabbuk, kamar haka ne Yusuf ubangijin ka yake zabarka, wa yu'allimuka min ta'wil al-ahadith, ya sanar da kai fassarar mafarkai, ya sanar da kai ilimin maganar Allah, wa yutimmu ni'matahu alaik, kuma Allah yana so ya cika ni'imar da yayi akan ka, wa ala ali Yaqub, kuma ya cika ni'imar da yayi akan iyalan gidan Yaqub, kama atammaha ala abawaika min qablu, kama yadda ya cika ni'imar nan ga kakanninka gabanin haka, Ibrahim wa Ishaq. Inna rabbaka alimun Hakim. Hakika Ubangijinka mai cikakken sani ne, mai cikakkiyar gwaninta. Ba ambaci kaka ba cikin Qur'ani, ubanni ake ambata. Uba na ɗaya da na biyu da na 10 da na 30 duk uba ne. Shi yasa Allah ta'ala ce millata abikum Ibrahim, millata aba'i Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaqub. Saboda haka kaka matsayin uba yake. Shi ya sama idan mutum ya mutu bai bar uba ba, kakansa zai gade shi. Idan bai bar uwa ba, kakarsa za ta gade shi, saboda tana karɓar sunan uwa, duk da yake uwa ce ta nesa, babu uwa ta kusa da ta kare ta. Shi ma wancan kaka yana karɓar sunan uba, tunda uba ne na nesa kuma babu wani uba na kusa wanda ya kare shi. Haka kakan uba da kakan kaka da kakan kakan uba, inda zai tarar da tattaɓa kunnen jikansa, shi ma zai iya gadonsa. Ana samu haka nan ko ba a samu? To idan an samu ana gado. Na'am, sai Allah ya ce mai.
لقد كان في يوسف وإخوته آيات للسائلين.
Na'am.
إذ قالوا ليوسف وأخوه أحب إلى أبينا منا ونحن عصبة إن أبانا لفي ضلال مبين. اقتلوا يوسف أو اطرحوه أرضا يخل لكم وجه أبيكم وتكونوا من بعده قوما صالحين.
Na'am.
قال قائل منهم لا تقتلوا يوسف وألقوه في غيابة الجب يلتقطه بعض السيارة إن كنتم فاعلين.
Na'am. Wannan labari daga nan ya soma. Laqad kana fi Yusufa wa ikhwatihi ayatun lisa'ilin. Allah ya ce haƙiƙa akwai alamomi, akwai ayoyi, akwai ababen lura, akwai hikimomi, akwai fa'idodi tattare da labarin Yusufa da 'yan uwansa. Kaga daga nan ne za a fara ba da labarin kenan. Fi Yusufa wa ikhwatihi ayat. Haƙiƙa akwai ayoyi, ababen lura ga labarin Yusufa da 'yan uwansa, lissa'ilin, ga waɗanda suke buƙata, waɗanda suke tambaya da baki ko suke tambaya da zuci, suna so sanin labarin. Ba irin wanda shi ya kau da kai bai buƙatar sani ba. Duk wanda yake buƙatar ya ji labari, idan ya ji labarin Annabi Yusuf zai ɗauki darasi. Wannan 'yan uwan nasa, malamai sun faɗi sunayen su a tafsiri. Ban cika son in ɗauko ababen da aka sa aka kammala ƙissar Alƙur'ani da su ba, saboda Allah da kansa ya ce ahsanul Qasas, mafi kyan labari. In ka ɗebo wani abu ka ƙara, rage masa kyawu zai, iyakar kyau yadda Allah ya ba da shi. To mafi yawa abin da ake ƙarawa ƙissoshin Alƙur'ani wanda ake ɗaukowa ne daga tarihin da ke cikin Bible, Old Testament da New Testament. To wannan Bible kuma mun sani ta riga an caccanza shi. Babban dalilin da zai nuna mana caccanza shi shine miyagun abubuwa, gurɓatattun maganganu da ke ciki, musamman maganan zinace zinace da sauransu ga mutanen kirki bayan Allah da annabawan Allah. Shi ke nuna ce an canza su. Amma duk da aka faɗin sunaye bai cika zama illa ko matsala ba.
Amma dai ababen da ake kawo a cikin tafsirai, musamman wanda su Sawi suke kawowa, to mu ba mu cika mai da hankali gare su ba, saboda gurɓata kyawun labarin suke yi, ba tabbatar da shi ba. Abin da yasa zan kawo sunayensu a nan, saboda wasu sunayen suna da alaƙa da su maganganu da za mu yi a ciki. Malamai sun ce ‘yan uwansa 11 ne, babban su shine Ra'awin, ko da sai mai bi masa Sham'un, sai Lawi, sai Yahuza. Wannan uwar gida Lai'a ita ta haife su. Sannan akwai Danu, akwai Naftali, sannan akwai Jad, akwai Ashir. Su kuyanga mai suna Balha ita ta haife su. Sannan akwai Yassakir, akwai Zabulun, duk ɗakin su guda da waɗancan na farko. Sannan akwai Yusuf da Binyamin, su kuma Rahil ta haife su. Malaman tafsiri da ya ce suke Rahil ta mutu wurin haifuwar Binyamin, sai aka aurar da ƙanwarta zuwa ga Annabi Yaqub. Amma Alƙur'ani yana ta magana uwaye uwaye, so in babu wata tsayayyar hujja daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, babu cewa ba ita bace, babu cewa ta mutu, don babu dalili. Saboda haka a cikin karatunmu za ku ji ina ambata sunanta Rahil, ita ɗin ce, ba mu da wani dalili na cewa ta mutu. Allah ta'ala ce iz qalu la Yusuf wa akhuhu ahabbu ila abina minna. Manzo Allah, ka ba da labari, kai musu taɗin lokacin da ƴan uwan Yusuf suka taru suna fira, suka ce Yusufun nan ya fi soyuwa zuwa ga babanmu da shi da ɗan uwansa. Wato ita amarya da ɗaya ‘ya'yanta ‘yan gaban goshi ne. Rahil ita ta haifi Yusuf, sannan ta haifi Binyamin. Kafin su akwai ‘ya'ya 10, ita ta zo da cikon dozin ɗaya. Sai ya zamanto bisa ƙaddara Allah, mahaifin nan nasu ga tsufa ya kama, ya fi son su kuma, amma daman ƙarami an fi son su har sai ya girma. Kamar yadda wata mata da aka ce cikin yayanki wa kika fi so, ta ce ƙarami har sai ya girma, wanda baya nan har sai ya dawo, wanda baya da lafiya har sai ya warke. Kuma gaskiya ne. Saboda haka duk yadda ake son ka, in an samu ƙarami son zai fi karkata zuwa gare shi. Duk yadda ake son ka, in ga marar lafiya sai a karkata zuwa gare shi. Haka wanda baya nan zaka ga an fi taɗinsa, an fi begensa, an fi wato ainihin shauƙi zuwa gare shi. Haka wanda yake mai rauni, misali idan mace tana da 'ya'ya biyu, guda mawadaci guda talaka, zaka iske duk abin da mawadacin nan zai kawo mata iba take tana ba talaka. Ta fi son talakan saboda me? Saboda tausayinsa da take yi. To suka taru, duk da wannan labarin ba a ba su shi ba na cewa Allah zai ɗaukaka shi ga abin da ya mafarki, sai suka fara tunanin ai babanmu ya fi son sa shi da ɗan uwansa. Wa nahnu usba, ga mu da yawa, amma a ce duk yawan nan namu su aka fi so. Inna abana lafi dalalin mubin, babu shakka babanmu yana cikin bata wanda an bayyana ne. Dalal ana fassara shi da bata, amma ya zo da fuska uku a cikin Alkur'ani. Ku saurari yadda ya zo cikin Ƙur'ani sai ku fassara mini me suke nufi nan. Za ku kyautata musu zato ko za ku munana musu? Akwai azzahabu an tariqil haqqi. In an ce wane ya bata, dalla fulan, ya bar gaskiya, ya taɓe, ya kama mugunyar hanya. Kamar yadda Allah ta'ala ce wala qad dalla qablahum aktharul awwalin, da kuma yadda yake cewa wala qad adalla minkum jibillan kaseera. A cikin Fatiha ma da muke cewa ghairil maghdubi alaihim wala dallin, wani bata muke nufi? Wanda suka bar hanyar gaskiya. Wannan ita ce fassara ta farko. Fassara ta biyu ta bata ita ce alhalak wal ghaiba. Mutum ya halaka, ya zamba a ganinsa, ya ɓace ɓat, ba a san inda yake ba. Suna cewa kuma Allah yana cewa qalu a idza dalalna fil ardi a inna lafi khalqin jadid. Idan muka ɓace a cikin ƙasa, wani ɓata ake nufi a nan? Giyab. Wa dalla anhum ma kanu yaftarun. Abinda suke kage suna cewa ga iyayen giji, duk sai su ɓace ba su gansu ba. Ashe ɓata yana iya zuwa da ma'anar barin hanyar gaskiya, yana iya zuwa da ma'anar fakuwa, ka ɓace a daina ganinka. To akwai ma'ana ta uku, ita ce azzahabu an ilmi haƙiƙatil amri, ka kasa gane gaskiyar lamari, ga yadda abu yake ka fahimce shi ba haka sai a ce ka ɓace. Game da Allah ce wa wajadaka dhallan fahada. Balarabe yana cewa tazunnu Salma annani abghi biha badalan araha fi dhalali tahimu. Wa tazunnu Salma annani abghi biha badalan.
Wai Salma tsammanin take ina son wata ba ita ba. Araha fi dalali tahimu, ta bace bat, ta bace bari. Wai ma'ana ta kasa gane gaskiyar lamari, ni in ba ita ba duniya kowa bana so. To yanzu kun ji ma'anan dalal guda uku da suka ce inna abana lafi dalalin mubin, wanne suke nufi? Kai, amma dai Allah ya muku albarka, kun kyautata musu zato. Wata bai gane gaskiyar lamari ba, ko ba haka ba? Bai kamata a ce shi su yake so sabanin mu ba, ya kamata a ce mu duka yake so. Kaga in muka ce sun ce babansu yana cikin bata ya bar gaskiya, ai kuwa da sun yi babban barna, domin babansu annabin Allah ne, hashahu an yadhil. Uqtulu Yusuf. Tawa nan sai shi ya fara zuga, ya fara saƙa musu yadda za su ƙulla makirci. Dama an ce wanda ya fi kowa rauni shi ke ƙulla makirci, shi yasa makircin mata ya fi na maza ƙarfi. Inna kai da kunna azim. Mai rauni shi ke ƙulla makirci, mai ƙarfi baya makirci saboda a fili yake. To sai shi ɗaya gwada masu uqtulu Yusuf, ku kashe Yusuf, in kun kashe shi kenan magana ta ƙare. A wutrahuhu ardan, ko kuma dai ku ɓadda shi cikin ƙasa, ku jefa shi wani gari inda babansa bai sake ganinsa, duk a huta. Kaga mutumin kirki ko ya yi niyyar mugun abu, nan take zuciyarsa za ta ce a'a, sassauta dai. Saɓanin mugu, saɓanin kafiri, saɓanin arni. Wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka aw yukhrijuka aw yaqtuluka. Su kisan shi ne ma na ƙarshen wanda ya zo, ko ba haka ba? Su ɗaure suka fara cewa, sannan suka ce kai mu ba dai kore shi ya fi ɗaure, suka ce kai mu ma dai kashe shi duk a huta. Kaga shi ko mutumin kirki kisa ya fara magana, mutanen kirki kisa suka fara magana, suka dawo me suka ce a wutu rahuhu, ko dai ma dai a dai kore shi bar ƙasa. Yakhlu lakum wajhu abikum, sai ya zan baban ku kuɗe yake gani, sai ya daina tunaninsa duk a huta. Unknown to them cewa idan baya ganin ɗan nan to sannan ne zai fi bukinsa, sannan ne zai fi buƙatarsa, sannan ne zai fi beginsa, sannan zai fi sonsa da ƙaunarsa. Haka in kuka batar da shi kun ma ƙara masa ƙima a idon babansa, amma ba su gane ba. To ka ji sharrin shaɗan, sai suka ce wa takunu min ba'dihi qauman salihin. Bayan kun yi wannan barna sai ku dawo ku tuba ku zan mutanen kirki, Allah ya yafe muku, kuma shikenan baban ku sai ya rinka ganin ku da ƙwarai, sai ya zauna lafiya. Kaga wai shedan duk baka yi laifin ba zai ce ka je ka yi ka dawo ka tuba. Kaga wannan tuban ba tuban gaskiya ne. Inda tuban gaskiya ne da tun farko kada ka yi laifin mana. Qala qa'ilun minhum la taqtulu Yusuf. Anan ne sai mai faɗa daga cikin su ya faɗa. Wasu malamai ke cewa Robil ne ya faɗa, ya ce me la taqtulu Yusuf, kai kar ku kashe Yusuf. Yanzu dai an sassauto zuciyar hasada ta ɗan rage ƙarfi. Wa alquhu fi ghayabatil jubbi, amma dabara ita ce ku kaɗa shi cikin duhun rijiya, yaltaqitu ba'd as-sayyara, wasu matafiya in sun zo sai su ɗauke shi su tafi da shi, in kuntum fa'ilin. In dai har dole ne sai kun yi wani abu, to ga abin da ya dace ku yi, ku je ku kaɗa shi rijiya ku tafiyar ku. Idan matafiya suka zo suka tsinto shi, shikenan sai ya zamo ɗan rakiya, ya zamo bawa, su tafi da shi can duk inda suka tasamma. Don kar ku je sai da shi a duba a lura a ce ai yana da kama da ku, ɗan uwanku ne, dan me za ku sai da ɗan uwanku? To sai suka ce, sai Allah ya ce mai
قالوا يا أبانا ما لك لا تأمنا على يوسف، ما لك لا تأمنا على يوسف وإنا له لناصحون.
arsilu
أرسله معنا غدا يرتع ويلعب وإنا له لحافظون. قال إني ليحزنني أن تذهبوا به وأخاف أن يأكله الذئب وأنتم عنه غافلون.
qalu
قالوا لئن أكله الذئب ونحن عصبة إنا إذا لخاسرون.
falamma dhahabu bihi
فلما ذهبوا به وأجمعوا أن يجعلوه في غيابة الجب وأوحينا إليه لتنبئنهم بأمرهم هذا وهم لا يشعرون.
Lokacin da suka yanke shawara, qalu ya abana, sai suka zo suna lallashin babansu, wanda ya nuna kenan an tattauna an cimma matsaya. Don haka qalu ya abana, sai wani cikin su ya zo ya ce haba babanmu. Kaga nan sai aka ce qalu, ai ba dukkan su 11 za su taru su yi wannan magana, ko akalla su 10, don babu Binyamin cikin wannan tattaunawa. Su 10 ba duk da harshe guda za su zo su yi magana ba, guda ɗaya zai yi magana a madadinsu, ko ba haka ba? Ashe idan mai magana da yawun jama'a ya yi magana, ana iya cewa jama'ar sun yi magana. Wannan shi yasa za a ce gwamnatin Najeriya ta ce kaza idan shugaban Najeriya ya yi magana. Za a ce jihar Sokoto ta ɗauki nauyin kaza idan gwamnan Sokoto ya ce za mu ɗauki nauyin kaza. To duk shugaba inda yake idan ya yi magana, to yana magana ne da yawun jama'arsa. Haka ƙungiya idan ta taru ta naɗa shugaba ta wakilta shi ya magana, to magana da zai faɗa za a wakilta su, za a jingina ta ne gare su gaba ɗaya. Qalu ya abana ma laka la ta'manna ala Yusuf. Suka ce haba babanmu, me yasa baka amince mana akan ɗan ƙanin nan namu Yusuf? Wa inna lahu lanasihun, mu ɗin nan wallahi masu nasiha ne gare shi. Kaga sharrin shaitan, sun san ƙarya suke, makirci ne suke kullawa, kuma suka hada da rantsuwa, suka ce wallahi mu masu jin ƙayinsa ne, masu tausayi gare shi. Me yasa ba za ka amince mana shi ba? Za ka arsilhu ma'ana gadan, gobe ka bari mu tafi tare da shi. Yarta wa yal'ab, yayi kiwo yayi wasa. Yaro ne ƙarami da zama ƙunshi cikin gida baya yi masa, ka bari ya fita sha iskan waje mana. Wa inna lahu lahafizun, kuma wallahi mu masu tsare shi ne. Kaga rantsuwa nawa kenan? Rantsuwa biyu. Qala inni la yahzununi an tadhhabu bi. Dattijo ya ce wallahi ni ɗin nan ina bakin ciki, ina damuwa ku tafi da shi. Ni dai na fi son yana guri na, ba na so in waiga ban gan shi ba. Wa akhafu an ya'kulahu adh-dhi'bu wa antum anhu ghafilun. Kuma ina jin tsoron in kun tafi da shi kura ta cinye shi, kuna can hankalinku ya ɗauku ba ku sani ba. Ashe ya ba su abin da za su faɗa masa ne bai sani ba, ya laƙanta musu hujja ne, ko ba haka ba? Ke yasa aka ce idan kana jayayya da abokin husuma kar ka laƙanta mashi hujja, ka bari shi ya lalubu hujja da kansa. Da bai faɗi wannan magana ba da sai sun daɗe suna tunanin to yanzu in mun halaka shi me za mu gaya masa? Sai suka ce amma huta, dama ashe yana tsammanin kura ta cinye shi, to in mun halaka shi kura ce ta cinye shi. Qalu la in akalahu adh-dhi'bu wa nahnu usbatun inna idhan la khasirun. Suka ce idan har duk yawan nan namu kura ko kirkeci ya cinye shi, wa nahnu usbatun, ga mu jama'a mu 10 ko mu 11, inna idan la khasirun, hakika mun yi hasara, mun taɓe. Ya za ya ce duk yawan nan namu ba za mu iya kula da ɗan uwanmu ba har kura ta cinye shi muna ji muna gani. To a nan akwai al-ijazu bil hasfi, Allah ya share wata magana. Fa qabila kalamahum wa sallamahum Yusuf fa dhahabu bihi, falamma dhahabu bihi wa ajma'u an yaj'aluhu fi ghayabati al-jabbi. Sai ya karɓi wannan magana ta su, sai hannunta musu kanin su su tafi da shi. Suka tafi da shi. A lokacin da suka tafi da shi, wa ajma'u an yaj'aluhu fi ghayabatil jibbi, suka haɗu suka yi matsaya akan jefa shi cikin zurfin rijiya. Wannan ya nuna kenan an sake muhawara, an tattauna har aka cimma ijma'i. Da aka fito da Yusuf, to an sake tafka muhawara, to yanzu me ya kamata? Ita daga shi dai abin nema ya riga ya samu, ko ba haka ba? Mata injiniya ta haifi school direba. Wa ajma'u an yaj'aluhu fi ghayabatil jibbi, suka yi matsaya akan yanzu dai rijiya za a jefa shi. Allah ce wa auhayna ilaihi latunabbi annahum bi amrihim hadha. Yana can cikin rijiya muka yi masa wahayi, muka ba shi labarin cewa wannan abin da suka yi maka za ka ba su labarin sa, wa hum la yash'urun. Mun yi masa wahayi a lokacin da su ba su san mun yi ba, shine wa hum la yash'urun bi iha'ina ilaihi. Wasu malamai suka ce wa hum la yash'uruna bi annaka anta Yusuf. Za ka ba su labarin wannan sharri da suka yi maka, a lokacin da kake ba su labari kana wani matsayi da ba su ma gane ka ba. Allah ya tabbatar da wannan ko bai tabbatar da shi ba? Allah ya tabbatar da shi. Shi yasa Allah ya ce walamma dakhalu ala Yusufa awa ilaihi akhin fa'arafahum wa hum lahu munkirun.
Da suka shiga wurin Yusuf, shi ya gane su amma ba su gane shi ba. Saboda haka da tafiya ta yi tafiya, qala hal alimtum ma fa'altum bi Yusuf wa akhihi id antum jahilun? Qalu a innaka la anta Yusuf? Qala ana Yusuf wa hadha akhi qad manna Allahu alaina innahu man yattaqi wa yasbir fa inna Allaha la yudhi'u ajra al-muhsinin. Nan gaba zaka ba su labari ba su sani. Falamma zahabu bihi, lokacin da suka tafi da shi, wa ajma'u, lamma tana buƙatar khabari, tana buƙatar jawabi. A lokacin da suka tafi da shi me ya faru? Malaman nahau suna da ra'ayi biyu dangane da wannan aya. Wasu malamai sun ce jawabu lamma mahzuf, falamma zahabu bihi, lokacin da suka tafi da shi me aka yi? Ba faɗi abin da aka yi ba. Taqdiruhu fa'alu bihi ma fa'alu min al'adha. Lokacin da suka samu sa'a suka tafi da shi, sai suka yi masa abin da suka ga dama na cuta. Magana ta cika ko bata cika ba? Ko kuma mu ce falamma zahabu bihi wa ajma'u an yaj'aluhu fi ghayabati al-jubbi azumat fitnatuhum. Fitinan su ta girma da suka fita da shi, matsayar da suka yi ita ce su kaɗa shi cikin rijiya. Ko kuma yi wasa wani takdiri ba wannan ba. Falamma zahabu bihi wa ajma'u an yaj'aluhu fi ghayabati al-jubbi ja'aluhu fiha. Kaga lamma ta samu jawabin ta yadda take so. Wannan shine ra'ayin Basarawa daga cikin malaman nahawu. Su suna ganin lamma a nan ba ta da jawabi, an goge shi saboda hankalinka yana iya kawo maka shi. Amma malaman Kufa suna ganin a'a, jawabin lamma yana nan cikin wannan aya. Sai aka ce to ku fito da shi mu gani. Sai suka ce falamma zahabu bihi wa ajma'u, wannan shine jawabin lamma. Daman a wurin Kufa da lamma da hatta da iza duk suna buƙatar jawabi. Kuma a wurinsu a cikin jawabi ana iya ƙara wawu. Lamma ataituka wa wajadtuka, lamma ataituka wajadtuka, lokacin da na zo na same ka, sai su ƙara wawu. Wawun nan ana kiranta za'ida, ko kuma a Alƙur'ani ana ce mata sila. Imam Al-Qurtubi ya hane mu da mu ce za'id cikin Qur'ani, ya ce ba abin da ƙari cikin Qur'ani, komai yana da ma'ana. Don haka sai dai mu ce me? Sai mu ce sila. Su suka ce kenan falamma zahabu bihi ajma'u an yaj'alu. Don haka wawu a nan sila ce la ma'ana la. Me yasa? Akwai irin wannan cikin Qur'ani. Allah ta ce falamma aslama wa tallahu lil jabin. Hatta ita ma tana iya samun wannan. Hatta idza ja'uha, a wurin yan wuta sai aka ce me? Futihat abwabuha. Amma wurin aljanna sai aka ce hatta idza ja'uha wa futihat abwabuha. Suka ce wawu ɗin nan sila ce, don ma'anar su ɗaya ne. Duk da yake lokacin da muka zo wannan tafsiri a suratu Az-Zumar mun bambance muku wannan aya ta fuskoki daban-daban. Muradi dai a nan shine mu samar da jawabin lamma. Falamma zahabu bihi wa ajma'u yana iya zama shine jawabin lamma, kuma wa auhayna shi ma yana iya zama jawabin lamma. Falamma zahabu bihi wa ajma'u an yaj'alu fi ghayabatil jubbi auhayna ilayhi latunabbi annahum. Da suka yi haka, mu ko sai muka yi masa wahayi cewa za ka ba su labarin abin da suka aikata, wahum la yash'urun, a lokacin ba za su ma san cewa kai ne ba. Sai Allah ya ce mai
وجاءوا أباهم عشاء يبكون. قالوا يا أبانا إنا ذهبنا نستبق وتركنا يوسف عند متاعنا فأكله الذئب وما أنت بمؤمن لنا ولو كنا صادقين.
To ina hujjar ku?
وجاءوا على قميصه بدم كذب. قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل والله المستعان على ما تصفون.
Waja'u abahum isha'an, sai suka zo ma babansu cikin duhun dare. Sun saba zuwa da la'asar lis, ido na ganin ido, amma yau tun da sun yi mugun abu sai suka yi jinkiri su bari sai dare, da hujjar cewa yau akwai labari maras kyau. Yabkun, suka zo suna kuka.
Kun ga wannan kukan gaskiya ne ko na munafurci ne? Wannan ya nuna kenan ba kowanne mai kuka ne yake abin da ke cikin zuciyarsa gaskiya ne. Akwai wanda mara gaskiya ne amma yana kuka. Malamai suka ce shi yasa ba a son alkali ya zan an sa dolo wanda bai da basira ta gane. A lokacin da kake kuka, in aka kalli ƙwayar idonka ana iya gane kukan gaskiya da kukan ƙarya. Sannan inda za a sa hannu a taɓa kukan gaskiya, hawayen kukan gaskiya na da bambanci da hawayen kukan munafurci. Wanne ne mai sanyi, wanne ne mai zafi a cikinsu? Na gaskiya zafi ne da shi, amma na ƙarya mai sanyi ne, saboda daman munafurci ne. Zuciyar ba ta tafasa ba bare ta gasa ruwan hawaye. To amma ga su suna kuka. An ce wata mace an mata alƙali, sai wata ta zo ta kawo ƙarar mijinta. Wallahi tallahi yau shekara ta 17 tare da shi, da ɗaya da nake tare da shi bai taɓa sai ma uwa ta goro ko na sile 5 ba. Ni ɗin nan da kika gani, ta fara zubawa, ta zuba, ta zuba, tana zuba hankali sai alƙalayya ta fara hawaye. Kafin a jima ta fara shisheka saboda tausayin wannan mata mai ƙara. Kaga ita ta yi winning case tun ba a saurari mijin ba. Amma kaga in mai dabara, inda namiji ne misali ko mai dabara, sai da ita zai nan take jefa mata wata tambaya sai ta rikice, sai ta dawo da kanta ta ƙaryata kanta. Qalu ya abana, suka ce ya babanmu, inna dhahabna nastabiqu wa tarakna yusufa inda mata'ina. Mun je muna tsira, mun je muna abinda muka saba yi, muna jifa abin nan da kibau ko masu, ko kuma muna tsira da kafafu. Wa tarakna yusufa inda mata'ina, sai muka bar Yusuf kanin mu ya tsare mana kayan mu. Fa akalahu dhi'bu, kuran nan da kake tsoro sai ta cinye shi. Wa ma anta bi mu'minin lana wala kunna sadiqin. Amma fa baba mun san ba za ka gaskata mu ba, ko da da gaskin ne. Da ba shi ba da gaskin ba ne kenan. Kaga wato shi ne yake mara gaskiya ko cikin ruwa yayi jibi. Gashi ga AC an yana bugunsa amma gumi yake saboda baya da gaskiya. Don haka daga maganar su ma kana gane ba da gaski ne ba. To ina hujjar ku? Waja'u ala qamisihi bidamin kadhib. Riga ita ce babban akto a cikin wannan tarihi na Annabi Yusuf alaihi salatu wasallam. Za mu ta je riga. Waja'u ala qamisihi bidamin kadhib wa shahida shahidun min aliha in kana qamisuhu qudda min duburin min qublin fasadaqatuhu min al-kadhib wa in kana qamisuhu qudda min duburin fakadhabatuhu min as-sadiqin. Falamma ra'a qamisahu qudda min duburin qala innahu min kaydikun اذهبوا بقميصي هذا ولما أن جاء البشير ألقاه على وجهه فارتد بصيرا. قميص riga tana da tasiri mai a cikin wannan tarihi da muke karantawa. Inda aka fara magana ta shine anan waja'u ala qamisi, sai suka zo da rigar Annabi Yusuf bidamin kadhib, da jini na ƙarya. Suka samu ɗan akuya suka yanka suka yayyafa jini, suka ce to shikenan muka zo baba ga ma jini ga rigar. Ta amma da yake mara gaskiya take Allah ya kunyata shi. Sai Annabi Yaqub ya ce to kura ta zare rigar bata ci komai a rigar ba sannan ta cinye shi. Sai ga su tsuru tsuru. Me amsa anan? To da wanda ya baba mu mun san ba gaskata mu za ka yi. Qala bal sawwalat lakum anfusukum amra. Yace ƙarya ne, rayuwarku dai ta gwada muku wani mugun abu. Fa sabrun jamil, zan yi haƙuri, haƙuri mai kyau. Ma huwa sabrul jamil? Ya ake haƙuri mai kyau? Akwai haƙuri mara kyau ne? Eh, tun da yace zai yi haƙuri mai kyau, babu shakka akwai haƙuri mara kyau. Malamai suka ce haƙuri mai kyau shine as-sabrul jamil huwa as-sabru salibu min at-tasakhuti wat-tashakki ila al-khalqi. Shine kayi haƙuri ba tare da kayi izgili ba, ba tare da kayi mummunar magana ba, ba tare da ka kai ƙara ga wani Allah ba. Shi yasa can gaba za mu ji sun ce tallahi tafta'u tazkuru Yusuf hatta takuna haradan aw takuna min alhalikin qala innama ashku bathi wa huzni ila Allah. Ni ba da ku nake ba, ƙara ta wurin Allah nake kai. Shine fa sabrun jamil. Ban ƙara ce muku komai kan maganar Yusuf. Na yi haƙuri, haƙuri mai kyau. Wallahu almusta'anu ala ma tasifun.
Allah shine abin neman taimako bisa ga wannan abin da kuke sifaitawa na ƙarya cewa kura ta cinye mini da alhali ni na san wallahi kura bata cinye shi ba. Saboda dalili biyu. Dalili na farko, na ga rigarsa lafiya lumai, bai yiwa kura ta zare masa riga sannan ta ci. In za ta ci shi za ta ci hadda wani sashen rigar ne, ku zo da ita duk an ci mai ta an lalata ta. Na biyu, ina sane da wani abin da ku ba ku sani ba. Ɗana Yusuf ya yi mafarki, kuma mafarkin nan gaskiya ne cewa Allah zai ɗaukaka shi akan muni da ku, kuma lalle sai ya kai wannan matsayin, kura ba za ta cinye shi ba. To amma mu je zuwa, tunda mahaukaci ya hau kura babu mai tsayawa. Waja'at sayyaratu.
وجاءت سيارة فأرسلوا واردهم فأدلى دلوه. قال يا بشرى هذا غلام وأسروه بضاعة والله عليم بما يعملون. وشروه بثمن بخس دراهم معدودة وكانوا فيه من الزاهدين.
Waja'at sayyaratun fa arsalu waridahum fa adla dalwa. Allah ya ce ana haka bayan sun jefa shi cikin rijiya sun koma gida sun faɗi saƙon ƙarya ga mahaifinsu. Waja'at sayyaratu, sai wasu matafiya suka zo, wani ayari na 'yan kasuwa masu wucewa masu fatauci suka biyo. Fa arsalu waridahum, sai suka aiki wanda yake ɗebo masu ruwa, wanda yake galibi ana ɗauko hayar sa ne daga gida kafin a yi tafiya. Shi aikinsa shi ne in an je ya zagaya ya nemo rijiya ya ɗebo ruwa ya zo ya zuba masu, ya zuba ma dabbobinsu su sha, aikinsa kenan kuma a biya shi. Shi ake kira warid. Malamai a da idan guzuri ya yanke suna son zuwa karatu sai su jinginar da kansu a matsayin warid. Imamu Ahmad ya yi haka ba sau ɗaya ba. Ya yi haka domin ya je wurin Abdurrazak ibn Hammam San'ani a garin Yaman domin ya ɗauki karatu, amma baya da kuɗi. Kuna jin sunansa duk ya game duniya, amma talaka ne, ba kuɗi ne suka ɗaukaka shi ba, imani ne ya ɗaukaka shi da ilimin da Allah ya bashi. Sai ya je gashi yana zuba masa ruwa su yi wanki, ya zuba musu ruwa su dafa abinci, ya ɗebo ruwa ga rijiya. Shi dai muradinsa a dafa abinci a bashi har ya kai garin da zai ɗauki karatu a dawo da shi. Fa'adla dalwa, wannan warid sai ya jefa wasakinsa, ya zura gugarsa. Qala ya bushra hadha gulam. Akwai al-izaz bil hasfi a nan. Fata'allaqa Yusuf bid-dalwi falamma ra'ahu qala ya bushra hadha gulam. Da ya zura wasakinsa sai Yusuf ya ga an zura wasaki na ɗeba ruwa, sai ya kama ya riƙe, sai aka jawo shi. Da ya gansa qala ya bushra, sai ce ka yau albishirina, hadha gulam, na tsinci yaro. Yanzu shi ya same shi bagas, ya samu yaro a banza. Yaron nan zai ce masa a'a ga gidanmu a mayar da ni, bai isa ba, ya riga ya zama bawa. Wa asarruhu bida'a, suka ɓoye shi a matsayin wato ainihin haja, haja ta kasuwa. Yau ya zama Yusuf annabin Allah ne, yana can cikin rijiya sai da Allah ya masa wahayi, amma kuma gashi nan ya zama kaya abin saidawa. Wallahu alimun bima ya'malun, Allah yana sane da abin da suke aikatawa. Wa sharauhu bi thamanin baksin, suka sayar da shi da 'yan kuɗi wulaƙantattu, 'yan kuɗi 'yan kaɗan, da rahima ma'duda. Allah ce wasu 'yan dirhamai, 'yan kwababba, 'yan sulalla, 'yan ƙalilan. Wasu malaman tafsiri suka ce dirhami 20, wasu suka ce dirhami 22, wasu suka ce dirhami 40. Muka ce ba ruwanmu, Allah da ya ce da rahima ma'aduda, 'yan kuɗi ƙirgaggu, bai faɗa mana adadin ba, kuma adadin bai dame mu ba, bai sha mana kai ba. Wa kanu fihi min az-zahidin, sun kasance wato wayanda ba su da kwaɗayin tsada a cikinsa. Saboda me? Saboda a banza suka same shi, kuma suna jin tsoro in ba su sayar da shi ba wani ya gamu da su ga hanya ya ce ku bani yaro na ne. Zaka sai suka sayar da shi a arhadun su huta. Wa qala alladhi ishtarahu min Misr.
وقال الذي اشتراه من مصر لامرأته أكرمي مثواه، أكرمي مثواه عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا. وكذلك مكنا ليوسف في الأرض ولنعلمه، وكذلك مكنا ليوسف في الأرض ولنعلمه من تأويل الأحاديث.
والله غالب على أمره إن أكثر الناس لا يعلمون.
Wa qala alladhi ishtarahu min Misra limra'atihi akrimi mathwa. Sai wanda ya saye shi daga garin Masar sai ya ce matarsa akrimi mathwa, ki darajanta masaukinsa, ki kula min da shi yadda ya kamata. Malaman tarihi suna cewa sunansa Qitfir ko kuma Atfir ibn Rauhib. Shi minista ne mai kula da harkar 'yan sanda. Wasu kuma suka ce a'a, shine ministan tattalin arziki mai kula da wato taskokin abinci na ƙasa baki ɗaya. Shi kuma sarkin suka ce sunansa Rayyan ibn Walid, matarsa shi wannan Qitfir sunansa Zulaikha. Wasu suna ce mata Ra'il bintu Ra'il, duk da irin sunayensu ne na wancan lokaci. Wato Azizu Misr wanda ya saye shi, minista da ya saye shi, sai ya zo da shi wurin matarsa ya ce wannan ki ba shi kula sosai, ki aje shi matsayi mai kyau. Ibn Mas'ud radiyallahu anhu ya ce duk duniya wanda suka fi kowa hangen nesa mutum uku ne. Azizu Misr lokacin da ya ce mata akrimi maswa asa an yanfa'ana aw nattakhidahu walada, ya ce da boyar Allah nan wadda ta ce ya abati ista'jirhu inna khayra man ista'jarta al-qawiyyul amin, sai ga ta aure annabin Allah. Ya ce da Abubakar Siddiq lokacin da ya ce ku naɗa Umar bayan mutuwata, domin al'umma ta miƙe ta ci nasara ta samu galaba akan makiya. Wannan su suka fi kowa hangen nesa. Hangen nesa ne. Ya ce ki kula mana da shi a sa'an yanfa'ana, yana yiwa ya amfane mu, ya mana irin amfanin da bayi suke yi, ya rinka yi mana irin aikace-aikacen gida. Abinda malaman tarihi suka ce a lokacin hannun ta masa aka yi makullan ko'ina da ko'ina, sai zama kamar shine jagoran gidan, komai yana hannunsa, taskokin abinci suna hannunsa, dabbobi wanda ake kiwo suna hannunsa, dokin mai gida da yake fita sukuwa da shi ko zuwa rangadi ko da sauransu suna hannunsa, masu wanke-wanke a gidan hannunsa suke, shi ke biyan ma'aikata albashi. Ya zama wato ya samu matsayi mai kyau a cikin gidan. Ya ce auna ta khidahu walada, ko kuma ma yana yiwa mu yi tabanninsa, mu mai da shi ɗan mutum da ba mu taɓa haihuwa ba. Allah ce wa kazalika makkanna li Yusufa fil ardi, kamar haka ne muka sauwaƙe ma Yusuf yadda zai samu madogara a cikin ƙasa. Wali nu'allimahu min ta'wil al ahadith. Duk wannan yawon da muka sa shi, aka kore shi, aka jefa shi rijiya, aka sayar da shi a matsayin bawa, aka rinka kai shi nan da can, abinda muke so mu karantar da shi ta'wilul ahadith. Me ta'wilul ahadith? Eh? Mafarki kawai. Me yasa aka kira mafarkai ahadith? Dazu dazu muka faɗi wannan har kun manta. Yawwa, saboda na'am, na ɗaya, li'annahu imma hadisu malakin aw hadisu nafsin aw hadisu shaitan. Za ka sai kira su al-ahadith. To amma al-ahadith a wannan aya su ake nufi? Ku kawo fassara ta biyu. Fa bi ayyi hadithin ba'dahu yu'minun? Kalamullah. ولنعلمه من تأويل الأحلام وتأويل الرؤى وتأويل كلام الله وكلام الأنبياء والله غالب على أمره. Allah shi ne mai cikakken rinjaye ga al'amarinsa, ba a iya saba ma abinda Allah ya tsara, walakin na aksaran nasi la ya'lamun, amma da yawan mutane ba su sani ba. To sai mu karanta wannan aya ta 22 mu kwana akan ta domin mu tashi a sabon labari. Walamma balagha ashuddahu.
ولما بلغ أشده آتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي المحسنين.
Walamma balagha ashuddahu atainahu hukman wa ilma. Lokacin da Annabi Yusuf ya kai ma'isar wada, ya balaga, ya yi kwari, balaga ashuddahu, ya kai lokacin samartakarsa, atainahu hukman wa ilma, sai muka bashi annabta, muka bashi ilimi. Hukman anan yana nufin annabta. To ai daman lokacin da yake a rijiya an ce an yi masa wahayi, ba lalle ne wahayi na annabta ba, wahayi ne wanda yana iya zama kamar irin wahayin da Allah ya yi ma annahl, wa auha rabbuka ila an-nahl, ko kuma da Allah ya yi ma uwar Annabi Musa alaihi salatu wassalam, wa auhayna ila ummi Musa, a jefa maka abu a cikin ranka.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ana yi masa irin wannan wahayi. Abin da yake cewa inna Jibril nafakha fi raw'i anna nafsan lan tamuta hatta tastakmila rizqaha wa ajalaha fattaqullaha wa ajmilu fi talab. Kenan a zuciyarsa aka yi masa wahayi a lokacin da yake a rijiya, amma a lokacin da ya balaga, ya girma, ya kai shekarun da za a yi masa wahayi, sai Allah ya bashi annabta kuma ya bashi ilimi, wato ya bashi basira ta sanin al'amuran rayuwa da kuma fassara mafarki. Allah ya ce wa kadhalika najzil muhsinin, kamar haka ne muke saka ma masu kyautata. Wannan ya nuna Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam ya kai matsayin ihsani. Abin da muka sani, addini mataki uku ne, su ne waɗanda aka kawo su a hadisin Jibril alaihi salam: ma huwa al-islam, ma huwa al-iman, ma huwa al-ihsan. Al-islam babbar da'ira ce. A yau duniya mutum biliyan 2 ne cikin wannan da'irar. Al-iman takurarar da'ira ce a cikin da'irar Islam. Su ne mummunai masu imani na gaskiya tatacce da aƙida kyakkyawa, sun kai yawan waɗancan na farkon. To sai maƙamul ihsan, su kuma 'yan kalilan ne ko a cikin mummunai, su ne suka kai wani matsayi da wata martaba ta ihsani, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafassara cewa an bin nan an ta'budu Allah ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. To Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam mun somo daga kurciyarsa da mafarkinsa da makircin yan uwansa zuwa fadawa rijiya zuwa bauta, har gashi yanzu ya girma ya zama annabin Allah. A nan za mu kwana, gobe za mu ji irin fitina ta ƙarshe ko kuma mai bima ta ƙarshe wadda ya shiga cikinta bayan fitinar 'yan uwa da fitinar rijiya da fitinar bauta, sai wannan fitina ta mata wadda ta same shi a ciki a lokacin da ke cikin samartaka. Allah ka sa abin da muke karantawa ya zama mai amfani gare mu. Allah ka rufe asirin mu, ka sa mu gama da duniya lafiya, mu cika da kalmar la ilaha illallah. Wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Akwai littafin da muka kaddamar shekarar bara wanda kuka tara kuɗi kuka buga, rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin watan azumi, wanda bai riga mallaki kwafi ba ko bai tanadar ma iyalansa ba ko yake so ya siya ma amininsa ko masoyinsa ya aika masa, to ya ƙoƙari yayi. Akwai littafin a wajen masallaci. Wa subhanaka allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.
لا تحرك به لسانك لتعجل به. إن علينا جمعه وقرآنه. فإذا قرأناه فاتبع قرآنه. ثم إن علينا بيانه.